Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta bayyana cewa adadin mutanen da suka rasu sakamakon faduwar wata tanka ɗauke da man fetur ya kai mutum 153. Kakakin rundunar 'yan sandan ta Jigawa, DSP Lawal Shisu Adam, ya ce mutum 100 sun jikkata kuma ana ba su kulawa a manyan asibitoci biyar da suka hada da asibitin Malam Aminu Kano da na Jahun da na Guru da na Hadeja da na Gumel. Tankar man ta taso ne daga Kano za ta tafi Guru a jihar Yobe sa'ilin da ta ƙwace wa direbanta, a cewar kakakin rundunar 'yan sandan. Babban ko kuma babbar jami'ar hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar, Aishatu Sa'adu, ta ce hatsarin ya faru ne a ranar Talata da daddare a garin Majiya na ƙaramar hukumar Taura. Ta shaidawa tashar wato kafar yaɗa labarai ta BBC cewa ibtila'in ya faru ne bayan da direban tankar ta ya kwacewa wata ya wato ya kauce wata babbar mota ɗauke da tumatir. Hakan ya sanya direban tankar ya fada gefen titi har kan motar ya rabu da gangar jikinta, lamarin da ya sanya fetur ɗin da ya ɗauko ya malale titi da kwatoci a gefen hanyar. To dangane da wannan batu, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci da a sake nazarin ƙa'idojin safaran albarkatun man fetur a Najeriya. A sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X a jiya Laraba, ɗan takarar shugaban ƙasar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata ya ce wajibi ne ƙasar nan ta koma amfani da jiragen ƙasa wajen safarar abubuwa masu saurin kama wuta irin su fetur da man diesel a faɗin Najeriya. Lokaci ya yi da za mu koma amfani da hanyoyi na daban irin su layin dogo wajen yin safarar albarkatun man fetur a faɗin Najeriya. Haka kuma yana da mahimmanci mu baiwa direbobin da ke dakon irin waɗannan kaya masu saurin kama wuta horo tare da sake nazarin ƙa'idojin safarar albarkatun man fetur da sauran abubuwa masu saurin kama wuta. A jiya Laraba an binne fiye da mutane 140 da hatsarin fashewar tankar fetur ya ritsa da su. Kimanin wasu mutanen 90 da mummunan hatsarin ya ritsa da su na samun kulawar likitoci a asibitoci daban-daban da ke jihar. Fashewar ta afku ne da tsakar daren Talata da ta gabata sa'ilin da tankar ta ƙwace daga hannun direbanta wanda ya taso daga Kano zuwa garin Guru a jihar Yobe a kusa da jami'ar Khadija da ke garin Majiya. Taron kuma fadar shugaban kasa ta yi watsi da rahotannin da ke yawo a ƙasar nan na shirin tsige shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio daga kan mukaminsa. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban Najeriya ta fitar, ta jaddada cewa shugaba Bola Tinubu ya ƙudiri aniyar samar da kyakkyawar alaƙa tsakanin sanatoci saboda muhimmiyar rawar da majalisar ke takawa wajen ci gaban ƙasar nan. A jiya Laraba ne bayanai suka ruwaito yadda aka samu tarin motocin jami'an tsaro na farin kaya na DSS a harabar majalisar bayan ɓullar rahotannin zargin cewar wasu daga cikin sanatocin majalisar ta goma na shirin tsige Akpabio daga shugabancin majalisar. A cewar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin majalisar dattawa, Sanata Bashir Garba Lado, babu ƙamshin gaskiya akan labarin wanda wasu daga cikin kafafen yada labaran Najeriya suka yada. Lokacin da lamarin ya faru ina ofishina da ke majalisar, kuma nan take na fito bakin majalisar domin ganin ko me ke faruwa. Na tabbatar babu wani abu kamar haka, illa kowane bako ne da bai saba shigowa, wato ko wani bako ne da bai saba shigowa majalisar ba ya shigo ya ga yadda tsaron majalisar yake ya yi zaton haka, tunda a majalisa akwai jami'an tsaro na DSS da na 'yan sanda da ke aikin bayar da tsaro a majalisar. Wannan ba sabon abu ba ne, a cewar Sanata Bashir Garba Lado. To a nan kuma majalisar wakilai ta ja hankalin shugaban Najeriya Bola Tinubu akan yiwuwar karya tanadin dokar kashe kuɗaɗen ƙasar nan idan har ya yi jinkiri na gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ga majalisar. Hakan na zuwa ne a yayin da ya rage watanni 2 wa'adin kasafin shekarar 2024 ya ƙare. Dan majalisar da ya gabatar da ƙudurin, Clement Jibo, ya ja hankalin cewa ya kamata a ce kawo yanzu an gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025, kasancewar watanni 2 kacal suka rage kafin wa'adin kasafin kuɗin bana ya ƙare.
Majalisar Wakilan ta bayyana damuwa a kan ƙurewar lokacin da ya kamata a samu domin nazari a kan kasafin na baɗi kafin amincewa da shi a Majalisar Dokokin Tarayya. Majalisar ta yi nuni da cewa doka ta buƙaci a gabatar wa majalisa ƙiyasin kasafin kuɗi aƙalla watanni 4 kafin shiga sabuwar shekara domin samun damar tantance shi da kuma amincewa da shi. A yanzu dai majalisar ta miƙa wannan batu ga kwamitinta a kan tsare-tsaren ƙasa. A ranar 2 ga watan Oktoban da muke ciki ne Shugaba Tinubu ya bar Najeriya zuwa Birtaniya domin yin hutun makonni 2. Nan kuma ba a cimma matsaya ba a taron tattaunawa tsakanin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta gwamnatin Najeriya game da tsadar rayuwa a ƙasar nan da ƙarin farashin mai ya haifar. Kafofin yaɗa labarai sun ruwaito shugabannin ƙungiyar ma'aikata ko kuma ƙungiyar ƙwadago ta NLC da takwararta ta 'yan kasuwa ta TUC sun gana da wakilan gwamnatin tarayya a ofishin sakataren gwamnati da ke Abuja a ranar Alhamis ɗin nan. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya shaida manema labarai a ƙarshen taron cewa taron alama ce da ke nuni da yadda gwamnati ta mayar da hankali wajen tattaunawa da 'yan kwadagon akan batun. Sai dai kuma ministan ya ƙi faɗar abubuwan da aka tattauna a wajen taron, yana mai cewa gwamnati ba za ta zira idanu har sai abubuwa sun lalace ba sa'an nan ta gana da ƙungiyoyin kwadagon. An tattauna abubuwa da dama, amma kamar yadda na faɗa tun da fari, har yanzu ana cikin sasantawa, kuma wannan harka ce da ba za a iya gamawa a zama ɗaya ba, kuma kawo yanzu ba mu cimma wani abu da za a iya faɗa wa 'yan Najeriya ba, a cewarsa. 'Yan Najeriya da dama sun bayyana rashin jin daɗinsu a kan ƙarin farashin man fetur da aka yi a kwanan nan da kuma tsadar rayuwa da ake fama da ita. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda Najeriya ta karɓi rukunin farko na allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro samfurin R21 guda 846 daga ƙawancen ƙasa da ƙasa akan samar da allurar rigakafi na Gavi. Ƙaddamar da allurar rigakafin da aka yi a hukumance a yau Alhamis ya samu halartar jami'ai daga ma'aikatar lafiya ta tarayya da hukumar kula da kiwon lafiya a matakin farko da hukumomin ba da agaji. Ministan Lafiyar Najeriya Ali Pate ya bayyana isowar allurar rigakafin a matsayin wata muhimmiyar hoɓɓasa daga ɓangaren gwamnati a ƙoƙarin da take yi na kawar da annobar malaria daga ƙasar nan. Ya ƙara da cewa za a fara raba allurar rigakafin ga jihohin da suka fi fama da annobar, musamman ma Kebbi da Bayelsa, kuma hakan zai zama ƙari ne akan sauran magungunan a malaria da ake da su. Pate ya kuma kawar da damuwar da ake da ita game da ingancin allurar rigakafin, inda ya ce an tabbatar da inganci da rashin hatsarin maganin na malaria. Nan kuma hukumar abinci da bunƙasa aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya ta tafka asarar tan 55,629 na abinci saboda ambaliyar ruwa a shekarar 2024 da muke ciki. Ƙididdigar da hukumar ta fitar ta nuna cewar asarar kayan abincin da aka tafka a Najeriya a bana ta isa a ciyar da mutum miliyan 8.5 har tsawon watanni 6. Mataimakin shugaban hukumar a Najeriya Salisu Muhammad ya ce ɗumamar yanayi da hauhawar farashi da matsalar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki na daga cikin abubuwan da suka addabi ɓangaren noma a Najeriya a cikin shekarun nan. Wannan ƙididdiga na zuwa ne albarkacin bikin ko kuma albarkacin bikin ranar abinci ta duniya, wanda ya mayar da hankali ga kira da gwamnati da ta haɗa hannu da ƙwararru wajen magance ƙalubalen ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin al'ummar. Hukumar ta bayyana gamsuwa da matakan da gwamnati ke ɗauka wajen wadata ƙasa da abinci, amma ta yi gargaɗin cewa dole sai ta ƙara ƙaimi domin cimma hakan. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta hannun hukumar da ke kula da kogunan ƙasar nan NIHSA ta shawarci al'ummomin da ke zaune a kusa da gaɓar kogin Benue da su gaggauta matsawa zuwa wuraren da ba su da hatsari. A sanarwar da ya fitar a yau Alhamis, babban daraktan hukumar ta NIHSA Umar Muhammad ya yi gargaɗin cewa yawan ruwan da ke kogin Benue ya kai mizanin yin ambaliya saboda ƙaruwar ruwan sama. Haka kuma ya buƙaci mazauna kusa da kogin Niger da su ma Su matsa zuwa wuraren da ba su da hatsari, kasancewar hukumomin gudanarwar madatsun ruwan Kainji da Jaba na ƙoƙarin shawo kan ruwan daga yin ambaliya. A baya-bayan nan dai gwamnati ta yi gargaɗin 'yan Najeriya da su matsa zuwa wuraren da ba su da hatsari sakamakon sako ruwan da aka yi daga madatsar ruwa ta Lagdo a Jamhuriyar Kamaru. Hakan na zuwa ne bayan da sakin ruwan da aka yi daga madatsar ruwa ta Alau ya hallaka fiye da mutane 30 tare da yin awon gaba da dubban gidaje a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa jihar Legas za ta biya mafi ƙarancin albashi na naira 85,000. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube ma shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu ya bayyana cewa jihar za ta biya ma'aikatanta mafi ƙarancin albashi na naira 85,000, wanda ya ɗara naira 70,000 ɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da ita a watan Yulin da ya gabata da naira 15,000. Sanwo-Olu, wanda ya kasance bako a shirin siyasar tashar talabijin ta Channels mai suna Politics Today na jiya Laraba, ya ce baiwa jihar za ta ya ce ba wai jihar za ta biya naira 85,000 domin nuna fifiko akan sauran takwarorinta ba ne, a'a, sai dai domin tana da ikon yin haka ne. Ya ce, "Ina mai alfaharin shaida muku cewar a yau mafi ƙarancin albashin Legas da muka cimma matsaya tsakaninmu da ƙungiyoyin kwadagonmu shine naira 85,000," a cewar Sanwo-Olu a cikin shirin. "Zan so in dawo muku a watan Janairu mai zuwa da cewar mun iya ƙara mafi ƙarancin albashin jihar Legas zuwa naira 100,000, ba wai don in ɓata kowa ba, sai don ƙaunar da nake yi da wato ƙaunar da nake da ita ga al'ummata da su samu albashin da ya dace. Ina so su san cewa gwamnati na yi musu aiki," a cewarsa. Gwamnan ya kuma bayyana cewar a farkon shekarar da muke ciki ma sai da jihar ta ƙara albashin ma'aikatanta, inda ya ƙara da cewar yana da burin mayar da mafi ƙarancin albashi naira 100,000 a watan Janairun shekarar 2025. A watan Yulin da ya gabata ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba hannu akan ƙudurin dokar mafi ƙarancin albashi na naira 70,000, inda ya kawo ƙarshen tattaunawar watanni tsakanin wakilan gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadagon gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu. To nan kuma fiye da mutane biliyan 1 ne ke rayuwa a cikin matsanancin talauci a faɗin duniya, a cewar rahoton da wani shirin raya ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya wallafa a yau Alhamis, inda ƙananan yara suka fi samar da fiye da rabin adadin waɗanda al'amarin ya shafa. Rahoton, wanda aka wallafa da haɗin gwiwar shirin yaƙi da talauci da bunƙasa ci gaban bil'adama na Jami'ar Oxford mai lakabin OPHI, ya bayyana cewa yawan talauci ya riɓanya sau uku a ƙasashen da ake yaƙi, kasancewar shekarar 2023 ce, wato 2023 ce shekarar da ta fi ganin yaƙe-yaƙe tun bayan yaƙin duniya na biyu. Babban masanin ƙididdiga na shirin raya ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP, Yanchun Zhang, ya bayyana cewa mutane biliyan 1.1 ne ke fama da nau'ukan talauci daban-daban a faɗin duniya, kuma miliyan 445 daga cikinsu na rayuwa ne a wuraren da ake yaƙi. Ga mutanen da ke rayuwa a ƙasashen da ake yaƙi, fafutukar neman muhimman buƙatun rayuwa ta fi tsanani, kamar yadda Zhang ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP.
Tun cikin shekarar 2010 UNDP da OPHI ke wallafa alƙaluman nau'ukan talauci daban-daban a duk shekara, inda suke tattaro bayanai daga ƙasashe 112, wanda jimillar yawan al'ummominsu zai kai mutum miliyan 6.3. Ƙididdigar na la'akari da alamomi irin su rashin gidajen zama da suka dace, da lantarki, da makamashin girki, da abinci mai gina jiki da kuma halartar makaranta. Rahoton na yau Alhamis ya bayyana cewa akwai mutane miliyan 584 'yan ƙasa da shekaru 18 da ke rayuwa cikin matsanancin talauci, da suka samar da kaso 27.9 cikin ɗari na yara a faɗin duniya, idan aka kwatanta da kaso 13.5 na adadin manya. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce matakan da shugabannin mulkin sojin Nijar suka ɗauka sun buɗe ƙofar cin hanci da rashawa saboda cire kwangilar ayyukan ma'aikatar tsaro da ayyukan gidajen zaman manyan jami'ai daga bin ƙa'idojin da doka ta yi tanadi. Wata takardar da Janar Abdurrahman Tiani wato Tchiani ya sanya wa hannu ta ce ba za a bi ƙa'idar bayar da kwangila ba a duk wani aiki da za a gudanar a cikin fadar shugaban ƙasar. Ƙungiyar mai yaƙi da cin hanci ta ce hakan wata hanya ce da jami'ai za su yi amfani da ita wajen tafka rashawa. Transparency International ta kuma zargi sojojin da suka ƙwace mulki a ƙasar da tafiyar da harkokin mulki ba bisa tanadin doka ba. A watan Yuli, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama suka yi gargaɗi a kan ƙaruwar cin zarafin mutane a Nijar. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce ta kai wasu jerin hare-hare a kan wuraren ajiyar makamai guda biyar a sassan ƙasar Yemen da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Houthi. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Amurka sun kai hari a wuraren na ƙarƙashin ƙasa da ke ɗauke da makamai da ake amfani da su wajen kai hari kan jiragen ruwa na fararen hula da na soji a yankin. Ya ce hare-haren wata 'yar manuniya ce da ke nuna ko ba daɗe ko ba jima Amurka za ta samu bankaɗo wuraren da Huthawan ke amfani da su wajen hana zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. To a fannin daga fannin wasanni kuma, kwanaki biyu gabanin kammala wasannin neman gurbin shiga gasar neman cin kofin nahiyar Afirka, ƙasashe 16 sun gane makomarsu, wato takwas suka samu tikitin da kuma takwas da suka gaza. Ƙasashen da tuni suka samu tikitin zuwa gasar da Morocco za ta karɓi baƙunci sun haɗa da ita Morocco da Burkina Faso da Kamaru da Algeria da Senegal da Angola da Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Masar. Ƙasashen da suka gaza samu kuwa su ne Lesotho da Liberia da Eswatini da Namibia da Sudan ta Kudu da Burundi da Malawi da kuma Habasha. Cote d'Ivoire mai riƙe da kambun gasar da Najeriya da kuma Guinea na kan hanya, a yayin da Ghana ke da matsin lamba wajen lashe wasanninta guda biyu da kuma jiran abokan rukuninta suka doka nasu wasan kafin ta san makomarta. Lionel Messi ya ci ƙwallo uku rigis a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a shekarar 2026, wanda Argentina ta doke Bolivia da ci 2-0, wato da ci 6-0. Wannan ne karo na 10 da Messi ke ciwa Argentina ƙwallo uku a wasa guda a tarihi. Dan wasan gaban Inter Miami mai shekaru 37, wanda ya bayar da ƙwallo biyu aka ci a filin wasa na Monumental da ke birnin Buenos Aires, ya kuma ya kamo takwaransa na Portugal Cristiano Ronaldo a yawan cin ƙwallaye uku a ƙasarsu. Argentina da ke saman teburi ta baiwa Colombia maki uku a wasannin neman gurbin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, duk da cewa ta yi rashin nasara a watan Satumba da kuma yin canjaras da Venezuela a makon jiya. Abin farin ciki ne samun wannan nasara domin na sanya mutane da dama farin ciki yadda suka riƙa kiran sunana kuma ya samun farin ciki, a cewar Messi. Wannan na ƙarin farin ciki A inda nake, duk da cewa ina da shekaru, amma duk sanda na zo nan sai na ji na dawo tamkar ɗan yaro saboda yadda hankali ke kwanciya da tawagar. Matuƙar ina jin daɗin jikina, zan ci gaba da wasa yadda ya kamata, a cewar Messi. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.